Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau dai muna ɗauke da sabon shirinmu ne inda za mu ji wani abu ne wanda kullum yake kan hanyarsa ta zuwa amma bai taɓa zuwa ba. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha tamu mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Ko za ka iya gaya mana wani abu ne wanda kullum yana kan hanyarsa ta zuwa amma bai taɓa zuwa ba?
Eh, akwai su mana, ga basan da dama ai, ga su nan, ga gajimare nan ma, ga tashin alƙiyama, ga kuɗi. Mu yanzu muna buƙatar kuɗi. Kullum ana cewa za mu yi kuɗi, za mu yi kuɗi, amma ga shi har yanzu ba bayani wani haƙuri za mu yi.
Amma su waye suke cewa za ku kuɗi, za ku kuɗi?
Mutane ana kwantar da hankalin mu, za mu yi kuɗi, za mu yi kuɗi, a ina za mu yi kuɗi? Najeriya za ta canja, a ina za ta canja? Kullum abu yau in ka samu ₦5, gobe kwandala 2 ka samu, ana miya haƙuri, a ina za mu yi? To haƙurin za mu ci? Haƙurin za mu ci? Ana su Baba Buhari ba ana to babana ne Babari dole in
Yanzu idan na fahimce ka dai kenan kuna cikin damuwa.
Muna cikin damuwa wallahi, dan ina ga yau sati na ɗaya ina ga ₦5 ban samu ba, kuma kullum sai na fito wallahi. Kullum sai abin da na je da shi kasuwa, dan tarin da nake a gida shi nake ƙoƙarin in na je ina in maintaining ɗin nan.
Idan na fahimce ka kenan kana nufin a kasuwar taku ba ciniki ne?
Wallahi kasuwa har ƴan manɗo muke raba a kasuwa, layin Sabon Gari, babban layi, kaje har ƴan manɗo. Dan yau ma ban je ba, ciwo na je injiri ne, amma wallahi ƴan manɗo muke rabawa.
Ko za ka iya gaya mana wani abu ne wanda kullum yake kan hanyarsa ta zuwa amma har yanzu bai ƙaraso ba?
To, na farko dai a iya sani na abin da yake kan hanyarsa ta zuwa kullum bai ƙaraso ba, zan iya ɗora shi akan lamari na samun zaman lafiya a ƙasar nan. A iya nawa sani kenan. Kullum yana kan hanya amma har yanzu bai ƙaraso ba, mu samu ba kenan.
Idan na fahimce ka dai iya kai abin da ka sani kenan akan haka.
Eh to, yana dai ɗaya dai daga irin abin da zan iya yin bayani.
Ko za ka iya gaya mana wani abu ne wanda kullum yana kan hanyarsa ta zuwa amma kuma bai taɓa zuwa ba?
Wani abu ne kullum yana kan hanyarsa kuma bai taɓa zuwa ba. To, wannan abun ai tambaya ce ta yi nauyi da yawa ne. Ba wata tambayar?
Yanzu a matsayinka na cikakken Bahaushe ba ka iya amsa wannan tambayar ba, ta yi ma tsauri da yawa?
Gaskiya ta ɗan abun nan ɗina.
Yanzu dai kenan idan na fahimce ka dai ba za mu samu amsar ba kenan.
To ɗan ƙara maimaita mun magana tambayar in.
Wani abu ne wanda kullum yana kan hanyarsa ta zuwa amma kuma bai taɓa zuwa ba?
Gaskiya dai abin ya shige mun duhu. Abubuwan suna da yawa ai.
Wani abu ne wanda kullum yake kan hanyarsa ta zuwa amma kuma bai zo ba?
To sunana Muftahu Biliya Abubakar. Da farko abubuwan da ake ta mana alƙawari su za su zo, za su zo, ba su zo ba dai kin ga rayuwar da muke a garin nan dai ko? In ka haska ni za ka gan ni ga ni a haka dai mutum ne ni da hankali na amma ban da hankali.
To ina jin ka.
To ko ba haka ba. Kullum cewa ake za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, amma ko masu kawo ne ba ta kawowa ko ya aka yi dai Allahu a'lam. Gashi dai muna ta rayuwa dai mutu kwakwai rai kwakwai.
Idan na fahimce ka dai kenan yanzu kuna cikin damuwa.
Eh, a da damu muke wallahi, damuwa tana damun mu.
To menene yake damun ku haka?
To mai ma baya damun mu, komai ma damun mu yake. Gashi in ka fita wajen neman ma sai a hankali, yadda kake zuwa da ka dan samo na kashewa, yanzu kin gan mu dai a gida, gashi Monday ce amma ba inda muka je.
To yanzu ku menene buƙatar ku?
Buƙatar mu kawai a samu dai a dan saki bakin aljihun nan kowa ya samu ya dan sarara, amma ana cikin wani hali ko ba haka ba. A bubbuga kuɗaɗe da yawa kawai a raba tunda bar bugawa ake, kowa a bashi kasansa.
Ko za ka iya gaya mana wani abu ne wanda kullum yana kan hanyarsa ta zuwa amma kuma har yanzu bai zo ba?
Eh to, ni dai babban abin da zan ce, kullum ana mana alƙawarurruka wanda an ƙi yau a cika mana su. Tunda kamar yanzu shugabanmu na Najeriya ya yi mana alƙawarin za mu ga cigaba, cigaban da har yanzu ba mu gan shi ba. Mu ba mu taɓa ganin ma aikin da aka yi mana wanda za mu ce shugaban ƙasa ne ya mana shi a arewa ba, babu shi. Kowa in ya zo ya hau kan kujera sai dai ya washi kuɗin al'umma ya raya kansa da iyalansa.
To wani abu ne wanda aka yi muku alƙawari kuma har yanzu ba a cika muku ba?
Eh to, ni dai gaskiya babu abin da zan iya cewa akan alƙawari.
Ko saboda me?
Eh?
Ko saboda me?
Saboda kawai ni ban san wani alƙawari Buhari ya mana ba, amma dai ya kamata a yi mana abubuwan da za mu ce an yi mana su a arewa, mun gan su kuma mu ma za mu ji daɗi a matsayin mu na 'yan arewa kuma 'yan Najeriya.
To amma kuma baka san alƙawarin da aka yi muku ba, amma kuma a baya ka ce an yi muku alƙawarurruka da har yanzu ba a cika muku ba.
To kowa zai ji daɗi a Najeriya kullum abin da ake cewa, amma babu wani daɗi da muke ji, kullum a cikin wahala.
Ko za ka iya gaya mana wani abu ne wanda kullum yana kan hanyarsa ta zuwa amma kuma bai zo ba har yanzu, bai taɓa zuwa ba?
Eh, salamu alaikum. Wannan abin shine gobe. Kin ga gobe kullum tana kan hanyar zuwa amma fa bata zo ba. Kuma kai kana ɗan adam fa ba riskar ta kai ba, sai Allah ya kai ka goben sannan zaka ga ka same ta.
Haka ne?
Eh, haka ne, na tabbata.
A tabbata abin da ka faɗa ɗin haka
Eh, insha Allah na tabbata.
Mun gode sosai.
Ok, ni ma na gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.